Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan fili namu mai farin jini mai kuma girma, filin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, da yardar Allah, a wannan kafa mai albarka, kafar Sunna TV, leƙa gidan kowa. Alal haƙiƙa kuma Sunna yana leƙa gidan kowa, saboda muna samun kiraye-kiraye da nuna jin daɗi da godiya ma wannan gida mai albarka. Allah ya ƙara sa albarka da rayuwa mai albarka ma mamallaka wannan gida da ma'aikatanta gaba ɗaya. Muna kasancewa tare da Malama Juwairiya a wannan zaure namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wadda take ba da gudumawarta ga al'umma gaba ɗaya. Takan taɓo ko ina da 'yan uwa musulmi har ma da wanda ba musulmin ba, kasancewa muku gudu tare mu tsira tare. Za ta ba da shawara a ɓangarori da dama wadda zai shafi zamantakewa da rayuwa yadda ya kamata a tafiyar. Da ƙarfin Allah kuma da ikonsa, yau ma Allah ya ba wa malama damar isowa wannan ɗaki namu mai albarka. Malama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Anta Altine, ana ta fafata.
Ana ta fafatawa. Ya ayyuka, jama'a?
Alhamdulillah.
Ya iyalai kuma?
Lafiya mu kalau, alhamdulillah.
Malama, sannu da fitowa.
Yawwa, madalla.
Sannu, sannu malama.
Yawwa.
Malama, yau sai nake ga yana da kyau ko za mu tattauna akan yadda zuciya za ta inganta. Wato yadda za a gyara zuciyar bil'adama. Saboda in ta yi kyau, aka ce gangan jiki ya yi kyau.
Tabbas.
Yanzu taɓuwanta ne ya sa duk duniya ta taɓo.
Na'am.
Wato gyaran zuciya ke.
Na'am.
Ya da a wani hanyoyi za a bi wajen ganin zuciyar nan ta inganta, ta gyaru?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada falil lima yurid, wanda ya ba mu ikon kasancewa a wannan fili namu na musamman, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, a wannan gidan talabijin mai albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau kamar yadda Anti Altine ta taɓa wani maudu'i mai kai komo a rayuwa. Idan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau, in ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mana ita ce zuciya. Wannan tsoka tana da cikin abin da take kai komo a rayuwar ɗan adam. Wannan tsoka ta daɗe tana da na sani, tana sa ɗan adam ya yi da na sani. Wannan tsoka abubuwa da dama sun gyaru saboda ita, abubuwa da dama sun ɓace saboda ita. Wallahi mutum, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Laysa shadidu bi sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓace.
Ɓaci.
Allah yana cewa: "Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin." Da masu haɗiye fushi da masu yafewa ko? To Allah yana son masu haɗiye fushi, yana son masu yafewa, Allah yana son masu kyautata ko? Wannan. To abin da ya kamata yau mu mai da hankali akai mu duba shine, masu kallo da sauraro, ku biyo ni mu ji abubuwan da ni watakila yake shafa na, yake shafan ku, yake shafan Anti Altine. Dalili ko mu mutane ne, tara ne ba mu ci ba. Kullum muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Kullum muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu zama masu kame kanmu. Wato a cikin jiki akwai wasu tsoka guda biyu wanda su ne suke da ragama mulkin ɗan adam, rakaman jan jagoran ɗan adam, wanda idan ka iya mu'amala da waɗannan tsoka guda biyu, to ka tsira. In ka iya mu'amala da su, ka samu control a kansu guda biyun nan, to ka tsira. Wannan shine zuciya da harshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce: "Kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha." Mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe, mu kiyaye harshe. Wannan harshen ya afka mutane jahannama ya fi a girga. Ya ka a duniyance, ya kai mutum kotu, ya kai police station. Wannan ya sa kin yi furcin da ba za ki taɓa, ya sa furcin da ki kusan dangi ku karkaf sai sun biya abin da ba ku zata ba. Harshe, harshe, harshe ya kashe aure ya fi a girga. Kin yi bala'in da ba za ki iya siya ba da kuɗin ki. Harshe ya siyo miki bala'in da ba ki isa ki amfani da kuɗin ki siya ba, amma harshe sai ya siyar miki wannan. To wa'annan abubuwa ya kamata dan adam da ni da masu kallo da sauraro barka kulawa. Ba fa iyawa ba ne. Ni Juwairiya da nake zaune a nan, ba iyawa ba ne ya zaune da ni a nan, ba sani ba ne ya zaune da ni a nan. Amma kamar da kika faɗa ne, mu gudu tare ne mu tsira tare. Ya kamata mu sani cewa idan har ba za ka taimake mutum ba, ba za ka taimaka ba, to kar mu zo mu dawo kuma muna neman cin dunduniyar mutum. A wannan zuciya take baki ta riƙe abin da ake hasada, ta zo ta sa ki samu hasada a cikin zuciyanki, ki kasa fita daga cikin masifu iri-iri, kina kaiwa komo, kina kaiwa komo, ko kana kai komo, ko muna kai komo, mu shiga tashin hankali.
Wannan shine. Now mu sani cewa shedan sai da yau Allah alƙawarin neman rundunarsa shi ma da za su raka shi tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya kamata mu sani. Yawa, ai rayuwa haka muke tafi a ciki, muke tafi a ciki, muke tafi a ciki, sai ran da naka ya kare. Kuma a ce yau ka zo rayuwarka ta kare, shekaru sun tafi, ba a kulla komai ba, sai ya akwai tashin hankali.
Gaskiya.
Wayannan abubuwa ya kamata mu san zuciyar nan da Allah subhanahu wataala ya halatta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta yi dukan jiki ta yi, in ta ɓaci nan. Malamai sun kashe ta kasa ta kashe uku. Akwai qalbul salim, akwai qalbul marid, akwai qalbul mayyit. Kin gane? Waɗannan su ne guda uku.
Uku.
Qalbul salim ita ce kubutacciyar zuciya wanda Allah yake cewa yawma la tafu malun wala banun illa ma atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mutum da kuma sai wanda ya zo gaban Allah da kubutacciyar zuciya.
Zuciya.
Kubutacciyar zuciya wanda ina gaya miki a yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam, ba zai zama mai kubutaccen zuciya gaba ɗaya ba sai dai dan rahamar Allah ya baka, saboda dan adam tare yake, bai cika 10 ba.
Haƙo.
Sa'annan na biyu akwai qalbul marid. Kin gane? Qalbul marid wannan shine wanda Allah yake fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, wata a cikin zuciyarsu akwai cuta, sai Allah subhanahu wataala ya kara musu cuta. Cuta in kika nema fita daga cutan, Allah zai fitar da ke daga cuta. In ka nemi kutsawa, wallahi za ku kutsa cikin cutan. Sai wannan kuma kalbul mayyit, ba shi da wani amfani, mataccen zuciya, lalataccen zuciya wanda ba shi da komi, baya kulla komi, daga sharri sai tsiya, baya kulla komi. Na a cikin wannan shi wannan wannan zuciya da muke fara, zuciya akwai na munafunci, watan wannan kamar a ce kalbul marid din da muke faɗa, zuciya mara lafiya ke zuciya da shedan yake mata tallan alfasha. Kullum zaki ga shedan yana mata tallan alfasha. Kin gane? Da wannan shi yasa kullum ake gaya mana ki gyara sallah. Malamai su tsaya su ta faɗa, ki gyara sallanki, idan zaki azumi ki tsara harshe, ki tara kanki, ki yi kaza. Ana ta gaya mana ki yi taka tsantsan, because idan kika zarmaya kin wuce, kin wuce kenan. Wanda ya kamata mu sani. Sannan Allah yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, ka wanda na faɗa kenan, ce fi qulubil marad fa zadahumullahu marada ɗin nan. Sannan zuciya akwai wannan irin zuciyan yana da munafunci, zuciyan yana da hassada. Kin gane? Zuciya ne yana da ƙarya, yana da ha'inci, yana da zalunci, ga guluma. Kin gane? Zuciya ne mai raunin addini. Zuciya ne dama shi a rayuwa idan har kina so ki gane cewa ba zuciyarki tana da matsala, kina so ki gane, in kina so ki gane imaninki yana level, yana level, to za ki iya ganewa. In kina so ki gane cewa kina cikin hanya na daidai, zuciyarki tana daidai, wallahi Anti Altine, za ki iya ganewa. Misali yanzu idan har za ki iya ɗaukar wayarki, ke da kanki za ki iya wa kanki sabi.
Hisabi.
Idan kika ɗauki wayarki yanzu, sai kika ga abun lalacewa wanda ido da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulai kana anhu mas'ula, da ji da gani da abin da zuciya take da dukkan su abin tambaya ne. Sai kika ɗauka, kallo na farko kika ga abin bisa, subhanallah, kika wuce. Har Allah ya taimake ki wuce, oh, wannan kuma meye, bari mu gani, kika iya kika wuce wannan, to tabbas kin san Allah ya taimake kan kanki, kin san akwai dan sauran imani a cikin zuciyanki. Idan kika ji yanzu misali duk zafi, rintsin zafi, kika san ba za ki iya fita ki rataye gyale jikinki na fita barkate ba, kin san cewa Allah ne ya ce ki kika ke ma kin san akwai sauran imani. Idan za ki zo yanzu za ki sallah, nutsuwan da za ki a sallah, kina jin kiran sallah, duk abin da kike ba za ki taɓa samun nutsuwa ba sai kin je kin ba da sallan nan, kin san akwai sauran imani. Nobody needs to tell you. Idan kika zo yanzu misali, kika zo yanzu na miki laifi, ina da tausayi, na miki laifi, na san zan iya zuwa in ce miki ki yi haƙuri, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laysa shadidu bisur'a innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda gadab. Wanda ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Kin gane? Lokacin da ranki ya ɓaci kina ga ba zan biye miki ba, kar a afka gaba ɗaya. Idan har a rayuwa zan iya gani kamar in ce to yanzu tun da amun sai na nemi hanyar da zan rama. Kin gane? Wannan zuciyar babu sassauci a ciki. Kin gane? Wannan zuciyar da ba shi da tausayi, ba shi da yafiya, kin gane? Zuciyar da babu tsoron Allah a ciki, irin wannan zuciyar kin ga ai akwai matsala. Now zuciyar da zaki je yau misali Allah da manzo sallallahu alaihi sun ce a daina shaye-shaye, a daina kaza, a ce da kike ganin ke ba za ki iya rabuwa da wannan abun ba. Misali yanzu mutane kana samun tambayoyi da dama, sai ki ji mutum yana cewa ni yanzu wallahi ina so in bar shaye-shayen nan, Na Daina, na kasa.
Na kasa.
To wallahi da ikon Allah, da ikon Rabbal Izzati, idan mutum ya yi niyya zai da ai zaka hana zuciyar ne wannan abin da yake so. Ka hana shi wannan abin da yake so. In har zaka iya hana zuciya wannan abin da yake so, to Allah zai taimake.
Kuma ba mutuwa za ka yi ba.
Ba mutuwa za ka yi ba, ba za ka mutu ba. Shi yasa aka sanya watan Ramadana misali, aka sanya azumin Mandi, Alhamis, irin na suna fulfulin nan na tsakiyar wata na waye, aka sassanya azumi ya zama ibada mai garmi don ya koya wa zuciya natsuwa daga wasu abin da yake gani dole dole sai yayi. Ya koya ya natsu daga wannan. Idan mutum zai iya nutsuwa daga wannan, to wallahi ya taimake kanshi.
Ba abin da ba zai iya nutsuwa ya bari ba.
Ba abin da ba zai iya ba. So mutum ya daina gani kaman ba zai iya ba. Wallahi in ka yadda ka ce za ka iya. Yanzu misali muna nan ɗakin Anti Altine, a sa mana dollars briefcase ɗaya, daga kai sai Allahnka a wurin. Idan ka san kuɗin nan ba naka ba ne, kana kallo, kuma baka da abin da zaka ci abinci yau, baka da shi, ga kuɗin kana kallo, ka daura zuciyanka ka bar wannan, ka ce ubangijin da ya ba su shi zai, wallahi sai Allah ya maka ta yadda baka zata ba.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani? Ai danna zuciyanka ne.
Ƙwarai, ka yadda wannan ba naka ba ne, bai ma shafe ka ba.
Babu kowa a wurin. Ka yadda ba naka ba ne kuma, amma ka san cewa Ubangiji yana kallon ka, wannan ba naka ba ne, sai ka ji tsoron Allah ka bari. To wannan barin sa din da zaka yi, sai Allah ya buɗa maka ta yadda kin ga kai karan kanka ka san tsoron Allah ne yasa zaka bar wannan. Ko baka biye wa zuciyarka da yake ce ɗauka kawai, ai ba kowa, ɗauka kawai, ai baka bi wannan ba, ko baka ba ne? Misali yanzu a cikin ƙawayenki, dole ki bincika wane irin ƙawaye kike mu'amala da su, su waye ƙawayen da kike mu'amala da su. Dole ki bincika. Haka ne, Anti Altine? Ba kowace ƙawa kika ganta kawai zaki je ki faɗa ki ce mata ƙawa ce ba, ki shiga bibiyan ta ba.
Gaskiya ne.
Haka ake yi ba.
Ko kusa.
Dole ki nema ƙawan nan fa. Idan kika zo ke kaɗai ne zaki je ki fanci kanki, ko ba haka ba ne ko? Yawwa, to in muna haka muna sanin wannan, zaki ga ko kina barin abubuwa da dama.
Muna hisani ma kanmu.
Ai To musulunci ya gaya Musulunci ya gaya mana mu bar abin da ba ruwanmu.
Hisabi.
Ko ki bar abin, duk abin da babu ruwanki, bai shafe ki ba, ki bar shi.
bai shafe ka ba.
An yi magana, an zo ana magana, baki bai shafe ki ba, ko baka ba ne? Abin da bai shafe ki ba, wallahi wasu ko akan shugabannin kasa ne za su wuce. Yanzu misali ka ga mutum baki san waye ba, baki san menene ba, tana wuce ki kira ta karuwa. Ki ga mutum baki san waye, ki ce mata barauniya. Kin gane irin wannan? Ki ganganta ki ce mata shashasha, ki tabba faɗan maganganu da ba shi baki santa ba, baki fa san tsakaninta da Ubangiji ba. Ki shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji.
Ko kusa.
Amma wannan ki kame Baki san kusancinta da Allah, baki san kusancin shi da Allah ba, ki kame harshe.
Harshen kenan.
Wannan yana da kyau kawai. Sa'annan akwai zuciya kuma na da raunin addini, kamar da muka faɗa, raunin addini. Sai kai wallahi ta zan iya azumi, wani azumi ne. Wasu da yawa suna ɓoye a ɗaki su ci abinci.
Haka Suna ci.
Haka ne ko? Suna ci, haka ne ko? Za a zo baki iya fatiya ba, a ce miki ki gyara sallah, kina jin duk lokacin da za a ce gyara kina jin girman kai, to tabbas akwai matsala.
Akwai matsala.
Kin gane wannan? Duk lokacin za a ce gyara kika ji ba za ki gyara ba, akwai matsala. Sannan zuciya mai irin wannan halin ko ana ƙara mata ciwo. Muna gane ana ƙara mata ciwo, sai dai wanda ya nema tsira daga Allah. Sai shi wannan kalbin mayyitin, kalbin matacciyar zuciya kenan, wanda duk wani aiki na sharri zuciyar ta iya Ko ta yi wa kanta, ta riga ta yi da baibayi da mummunan hali, misali kamar zina.
Tana cikinta.
Kin gane? Yanzu ki duba ki gani irin baiwa da alfarman da Allah ya maka. An ba mu sutura, mun rufe jiki, an killace ki daga tsiraici. Last week muka yi magana akan zina, mu ga irin illan da zina yake ka, inda yake bata zuri'a, yi waye waye, amma kai kana ganin shi ya zama ado. Duk lokacin da ya zame maka ado, akwai matsala. Misali, ai zaka ji kunyan Allah. Duk lokacin da kike gani ke ba za ki iya hana zuciyanki wani abu ba, misali kina gani sai kika bar sha'awar ki ta wuce. Ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, a society akwai waɗanda suke da sha'awa sun fi ƙarfi, amma me za su yi? Wallahi wasu sai su roƙi Allah ya yi musu.
Sosai.
Haka ne ko? Suna ganin ba za su iya yin abun kunya a tsaya a gaban Allah su ji kunya ba, wallahi ba za su iya ba. To amma kina ganin kamar yau dan mijinki yana yawon neman mata, ki ce ke abin da zaki shine ke ma zaki je ki zina ki bata Ki biye masa.
Ki biye mishi.
Ko a ce yana neman mata, ki je ki ɗauki wayan ki, ke ma yau kina group kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Wannan ai lalacewa ne.
Babba.
Sa'annan ko kuma ki zo a wannan yanayin, sai ki zo ki ganki kin kashe aure, kashe ki zamanto mai yawon kashe aure. Kin gane? Ke duk abin da zai burge ki shine misali kashe aure. Idan zan zo gidanki in ce da Allah wannan wahalan yayi yawa, ga wani can haɗaɗɗe kaza kaza, zai baki kuɗi, zai yi kaza, zai yi kaza, in zo yau ruɗe ki kwan jin karɓi kuɗi.
Da Siganki da iliminki, ki zauna Ya kashe ki.
ya ki zauna wurin wawa. Bisa ya kashe ki. Ai ta gaya miki magana, ba za ta taba gaya miki magana na tsoron Allah ba. To kin sa akwai matsala. Sannan akwai shirka.
Duk wanda za ta ce miki ki yi haƙuri, wallahi masoyiyarki ne. Duk wanda za ta ce miki tashi ki sallar dare, ki azumi, ki sadaka, masoyiyarki ce. Amma duk wanda za ta nema ta raba ki da Allah, ta raba ki da Allah, ta nuna miki hanyar shirka, ta nuna miki hanyar bokaye, ta raba ki da Allah, duk duniya baki da makiya irin ta wallahi.
Ƙwarai da gaske.
To su waɗannan masu mataccen zuciya ba yan takife kenan.
Su ne a wannan ajin.
yan takife Yawa, su ne a wannan ajin yan takife. Sannan ga sata, ga kashe mutane ko Kin gani?
Duk dai.
To yanzu misali mu duba a cikin mata. Yanzu kin gani da Allah subhanahu wataala ya halicci 'ya'ya mata. Allah halittar da ya mana shine mai tausayi, masu muna da tausayi, shi yasa muke ɗaukan ciki, mu haifa, mu yi goyo. Ki ga wani lokacin mace akan kyankyaso ki ga tana ihu. Yau ki duba duniyar da muka cika, Anti Altine, a ce mace karama shekara 10 bata yi 20 ba za ta iya kashe mijinta.
Ƙwarai da
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Ki duba case ɗin kanan nan, ki duba case yanzu fa ko Kashe maza ya zama ado.
18. Inna lillahi.
Kashe maza ya zama ado. An ta kwanaki can baya can na I could remember vividly, a Jos wata ta ba wa mijinta guba a cikin abinci ya ci, ya kwanta, ta ɗauki wuka ta yanka mishi wuya.
Ta yanka shi.
Ni ban san ko an fita da ita daga prison ba ma, an yanka ta. An yi na wata ɗin nan a Abuja, wai yana neman wata ta nema za ta kashe shi.
Wata.
Yanzu a ce yau wa'annan abubuwan yanzu ya zama mana ado, a ce a kashe wanda suke zuwa su je su kuma su sa abinci ba wanda ba a gansu ba ma. Allah Ubangiji ma halicin mu ne baki ɗaya ya sani su ne fa ya fi a ƙirga.
Yana gani sosai kuwa.
To kin ga irin ke kin san wannan mataccen zuciya ne.
Wani miji, wani kishiya, wani ɗan miji.
Kin san Madalla. To wasu kuma da zuciya ya riga mutu ko, ki ɗauki jariri bawan Allah da bai miki komai ba ki jefa rijiya.
Bawan Allah.
Ki ɗauki jariri da bai miki komai ba ki sa shi a cikin ruwan zafi ki fitar da shi.
La haula.
Don Allah, ke karan kanki an ce miki ke wa kanki sabi, kin san zuciyanki matacce ne ya mutu.
Wannan babu zuciya.
Babu zuciya, ya riga ya mutu. Kin gane irin wannan? Yau a wayi gari ki rasa abin da zaki a matsayin ki na ya mace, a ce yau kin ɗauki wuka zaki soka wa mutum. Tsakani da Allah, fi sabilillahi, ki iya ɗaukan wuta ki cinna wa gida da mutane a ciki, wai wannan kishi ne ko kuma wannan kin ji haushi ko kin wannan, wa iyazu billah, wannan zuciyan ya zama mummunan zuciya.
Gida. Ya gama.
Mataccen zuciya, ya gama yawo ai.
Gama.
Wannan ya zuciya ya gama yawo ai. Sannan mu muna a tsakanin zuciya mara lafiya ne mu ba, muna tsakanin zuciya mara lafiya ne. Yau za mu yi zunubi, gobe. Yanzu misali kin ga shi yasa ake son kullum mu riƙa tuba wa Allah subhanahu wataala, mu riƙa yawaita istighfari. Aya yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ko wannan aya yana cewa ka ce musu nemi gafaran ubangijinsu. In dai ana neman gafaran Ubangiji, to wallahi Allah yana iya yin komai. Allah zai miki komai. Allah yana son masu neman gafara, masu tuba a gare shi.
Gafara.
Allah yana son haka ya halice mu. Shine aka ce kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya halice mu a cikin mafi kyawun halitta.
Halitta.
Muna a cikin al'umma ko da muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Idan kika fita daga wannan kuma akwai tashin hankali. Misali tuba yanzu, idan kamar yanda Allah yake farin ciki, kamar mutum ne yanzu misali a ce yana sahara, desert, yana sahara, ya je da abin hawan shi, raƙumi misali, da guzuransa komi full, from nowhere, kin san da sahara yake ba komi, kawai sai komi ya clearing, ba raƙumin, ba guzurin, ba wanda zai taimake ka, ka zauna. Ai zaman da zaka yi ko kana jiran mutuwa ne.
Ainun kuwa.
Eh, kana jiran kawai ko abin da kawai zaka mutu ne, ko yunwa ya kashe ka, ko wani dabba ya zo ya kashe ka, ko wani abu hakan nan.
Wani
Kana zaune shikenan, kawai sai kaga dabban ya dawo da shi kuma kayan da komi da guzurin da komi yana dawa. Yana murnan da mutum zai a wani lokaci zai iya cewa, misali shi ake faɗa, sai ce kai ne, ni ne Ubangijinka, kai ne bawa na.
Kai na bawana.
Saboda tsabar ragen murna.
Tsabar murna.
Eh, to murnar da Allah yake yi ya fi wannan murnar idan mutum ya tuba zuwa gare shi. Mun gane wannan? To yanzu misali mutum ya yawaita istighfari, salatin Annabi, halala, kana neman tuba, kana yafe wa mutane. An yi maka abu, a'a, ka yafe wa mutane, ka sa abu a rai, kada dinga ganin kai wani ne, girman kan nan waye waye ya ragu. Kin ga an zo an samu an ci riba. Sai mu koma a kamar na ji ko sometimes na taɓa yin wani kisan Lukman Hakim da na yi akan da malamin shi ya tura shi ɗin nan.
Lukman Hakim. Yaron nan.
Malamin shi dai, malamin shi ya tura Lukman Hakim, ya ce je ya kashe dabba, ya kashe dabba, ya je ya kawo. Aka ce tinkiya ko akuya, ya kawo abin da ya fi muhimmanci a cikin dabban, ya kawo zuciya. Wanda ya fi cutarwa ya sake kawowa zuciya.
Zuciya.
Haka ne da malamin ya ce masa, na ce ka kawo mai amfani, ka kawo zuciya, na ce ka mai cutarwa, ka kawo zuciya. Sai ya ce ai zuciya ita ce sarki a jikin ɗan adam.
Gaskiya.
Sarki a jikin ɗan adam. Idan har zuciyan nan Allah ya taimake ka kai, wallahi baka da babban arziki irin wannan.
In Allah ya taimake ka da zuciya mai kyau, to wallahi baka da arzikin da ya wuce wannan.
Baka da Kaico.
Domin wannan shine zai saka zama mai kaskantar da kai, zai saka koyi ibada, ka yi ibada cikin nutsuwa, sa'annan ka samu nutsuwa, ka yi bacci mai lafiya, ka ci abinci lafiya ka gano. Duk lokacin da zuciyanka akwai mugun abu a ciki da hassada da kyashi, baka taba nutsuwa. Abinci ma ba za ka ci koshi a ga kana ramewa, ba kyan gani. Haka ne ko?
Haka kuma za ka raba sale, za ka raba dare.
Yawwa. Da ya mana kana ba sallah.
Ba istighfari, ba sallah. Kana ta kullace kullacen tsiya.
kullace Kullace muna gane. A'a, sannan kuma mu sani ce ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama a cikin jiki yadda jikin dan adam yake, akwai wata tsoka in ta kyau dukan jiki ya kyau, idan ta ɓaci dukan jiki ya ɓaci.
Ya ɓaci.
Sannan abin da ya kamata mu sani cewa shi rayuwa yanzu mu duba, ba za ki taɓa sanin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ba sai ki duba ki gani. Yanzu dukkan ayyuka da zamu yi a rayuwa, ta ya zamu yi mu barbar irin wannan abubuwan? Dukkan ayyukan da zamu yi a rayuwa, sai ki duba, Anty Altine, da kuɗi muke siya. Ki duba, in dai kika duba ni'iman da Allah ya miki, to zaki da ikon Allah, Allah zai taimake ki akan zuciyanki controlling.
Insha Allah.
Wallahi ni'ima na farko da Allah subhanahu wataala, ki duba irin ni'imar musulunci Allah ya mana. Yanzu bari mu duba mu gani, Anty Altine, idan kika tashi yanzu misali in zaki je kasuwa, da kuɗi zaki siya sutura.
Haka ne.
Da kuɗi zaki siya abinci, haka ne ko? Da kuɗi zaki siya gado.
Haka.
Da kuɗi zaki siya komai. Duka wannan sai kin sa kuɗi tukunna. Magani da kuɗi zaki siya, komai masu amfani da kuɗi zaki siya. Amma musulunci, Allah ne ga dama ya zaɓe ki, ya zaɓe ni, ya zaɓe mu, ya sanya mu a cikin musulmai. Ashe ba za mu zama bayi masu godiya wa Allah ba?
Allah ba da wannan gata.
Ashe ba za mu ne zama bayi masu godiya wa Allah ba? To abin da ya kamata mu duba, amma sai Allah ya miki kyautan numfashi kawai. Idan kika duba kyautan da Allah ya miki, kin san ba na wasa bane, kin san Allah ba abokin wasan ki bane.
Shigansa da fitansa.
Wannan kina tuna shi zai sa miki zuciya ya zama mai sassauci. Ya zai zama mai sassauci? Kina zaune zuciyanki ya samu sassauci. Numfashin nan, ki je asibiti ki ga mutane da oxygen, kina ganin mutum an sa mishi oxygen, ko ba mutuwa zai baki gaban ki na faɗuwa. Haka ne ko? Idan ya tashi, Allah ya taimake shi ya tashi, ki ji ana barka.
Haka.
Wata mata a Kaduna ta rasu, ina jin ko last year ne, da aka sa mata oxygen ɗin da shi take rayuwa. Kullum tana cin kusan 200,000 da wani abu, haka take ci. Dole ta rayu a gida mai environment. Idan babu kuɗi, ƙarshe dole in ana taimako ma wasu ba za su yi ba haka. To wannan numfashin kyauta Allah subhanahu wataala ya bamu, haka ne ko? Shekaru muna zaune, wasu yanzu suna kabari.
Haka ne.
Da ni da ke ba mu san ko za mu tafi yau yau ba.
Haka.
Allah subhanahu wataala in ya ga dama ya bar mu zuwa gobe.
Haka ne.
Haka ne ko? Shekaru ma ni'ima ce.
Kwarai da gaske.
Lokaci ni'ima ce, haka ne ko? Sa'an nan uwa uba ya yi miki ni'imar musulunci kamar da muka faɗa, ya yi miki ni'imar hankali.
Sosai kuwa.
Akwai wata malama ta taɓa bada wani misali wata rana, ta ce sun je asibiti duba marasa lafiya, bata ki duba hankali da ɗan adam ya miki. Ya je, ta je asibiti, da suka je asibitin mahaukata, da aka ba matan abinci, kafin su gama rarrabawa, kin gane, sai, su gama rarraba su bada abinci, suka kama har ta cinye nata.
Zagawa.
Ashe ba baki take kaiwa ba, kasanta take kaiwa. Kin gane? Ita tana ta tura a ƙasa ne, babu hankali ta gane cewa ma ba wurin bane baki. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu. Wannan kawai zai baki abin tausayi, ki san lalle ashe ni'iman hankali da Allah ya yi wa bawa, ki ɗauka ki ci, ki kwanta ki bacci, ki sani cewa ni'ima ce na gata.
Hankalin nan da Allah ya baka. Ya maka gata.
Me yasa sai kin je kin cuta kanki, kin yaudara rayuwarki? Don menene wannan? Sannan akwai kuma na gabbai irin su idanu. Yanzu an ta idan na daga ido na kalle ki, ki ga duba idan nan, ina ganin ki, na san kin sa green hijab.
Haka.
Haka ne, na san kina da glasses, na san ga biro a hannunki. Dan Allah, wannan ba ni'ima ba ce?
Babba.
Makaho yana da wannan ni'ima?
Ko kusa.
Babu.
Babu.
So wannan ya isa mutum ya gode wa Ubangiji. Anty Altine, yanzu ni Allah ya mun baiwa, ina jin kanshi, amma akwai wanda ko kashi ne anan ba za su ji ba.
Ba za su ji ba.
Akwai wanda suke zaune a nan, suna zaune, wallahi abinci ya ƙone ba za su ji ba.
Haka ne.
Duk wani wari, duk wani kanshi ba sa ci. To ke Allah ya miki wannan baiwan, kina ci, baiwa ne. Duk yadda za su dafa abinci, zan da su dafa abinci, suna zaune a wannan wurin, haka za su dafa abinci. Kin gane wannan? To haka za su dafa abinci. Sa'annan a mu duba da yawa na kama ana ba mu, ban sani ba ko za mu ci gaba zuwa sati mai zuwa, sai mu ga me za mu samu mu dan dora.
ɗorawa don yana da faɗi gaskiya.
Yana da faɗi, sai mu ga me za mu dan dora, saboda mutane su gane irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mu riƙa koyon yafiya, mu riƙa sanin abin da zai amfana da mu. Gaskiya na gane nuna mana kamar lokaci yayi.
Haka ne.
Wannan bari mu tsaya daga nan.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, malama ta gangaro bayani, kuma dole mako na gaban ma za mu ɗora. Saboda zuciyar nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita ce gangan jiki, kuma kyanta shine kyan gangan jiki ɗin. Tabbas dukkan ni'imomi da Allah ya mana, sai fa zuciyarmu ya gyaru kafin mu iya mu gane wa'annan ni'imomi da Ubangiji ya mana. Yau karan kansa numfashi wannan, ka shaƙa ka fitar, Ni'ima ce ta Ubangiji. Wani in ya shaƙo ta sai an taimake shi ya mayar. Karan kansa wannan ka yi shaƙuwa ko ka haɗiye yawo ko ka fitar da ƙwalla ko majina, wannan ni'ima ne na Ubangijinsa wanda ba sa ƙirguwa. Tabbas zuciya ita za ta haska maka ka gane cewa eh, akwai fa wanda ya maka wannan tsari. Ubangiji Allah ya ba mu ikon ganewa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Malama, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya ƙara fikira da basira.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa mu dace duniya da lahira.
Yawa, ina godiya.
Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.